To a daidai wani lokaci kowa ya buɗe kunnensa da kyau ya ji me Allah ya ce. Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi haƙƙin jinin wani ɗan adam. Muna wasa da shi. Wallahi, musulmi da ya shaida cewa Allah shi ɗaya ne ba mumini ba. Na yi maganan nan, darajarsa a wajen Allah ta fi ka'aban da muke zuwa muke zagawa. Mumini kuma guda ɗaya wanda Allah yake so, wannan mumini ne. Da a kashe shi a wajen Allah gara duniya ta ƙare. Kai ko kun san wani inyamuri ba musulmi ba kwanan nan me yazo ya faɗa akan Malam Albani Zaria? Yace da Allah a daina raina mutane hankali, a fito da shi ko ya ɓoye shi akai. Saboda Malam Albani Zaria ka ɗauko kaset ɗin ka faɗi wata maganan da ya faɗa bai faru a Najeriya ba. Na farko fa baya na akan kitsin an karɓi taliyan nan. Haka ne? Amma ya ce taliyan ne ta jawo musu. To maganganunsa suna nan da yawa. Haka Sheikh Jafar ma. Irin waɗannan haka kawai aka kashe su a Najeriya ba wani abu suka yi ba. Ba haka ba wani abu suka yi ba. Yanzu wanda suka kashe su bai wuce akan kuɗi ne sama nan kalil. Kuɗi ɗan kaɗan wanda bai wuce 50,000, 100,000 ba aka kashe Sheikh Jafar, aka kashe Malam Albani Zaria. Ba na ce wai suna daga cikin wanda Allah yake so ba. Idan suna daga cikin wanda Allah yake so, su biyun nan kaɗai ya isa Najeriya ta daina zaman lafiya. Me dalili? Ai ka ji an ce maka da a kashe wanda Allah yake so mutum ɗaya, gara duniyan ta ƙare gaba ɗaya a wajen Allah. In dai Allah yana son ka, da a kashe ka gara duniya ta ƙare. Tun da muka taso mu san Malam Albani da Malam Sheikh Jafar Albanin Zaria, au Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da wani abu in ban da karantar da addinin musulunci. Ni a duniya kafin na ji wani sunan littafi a duniya, a wajen Malam Albanin Zaria nake jin sunan littafi. Kafin na ji shi a ina, ko kasuwa na je neman littafai kana dubawa ba za ka ga littafin ba, ka ji ya kira sunan littafin. An kashe su. Wanda suka kashe sun ba fa ba a gane su waye bane, me aka musu har yau? Babu. Za a je lahira. Kafin mu je da kowa, maganan nan babu wanda muka ware, karka ce wai ban da kai, wallahi har da kai. Kuma kana jina, na san za a ɗauki maganan nan a kai ta har gabanka. Saboda akwai waɗanda su burinsu shine su ga an tozarta malami. Malami zai ɗibi shekaru diwa yana yaba gwamnati, ko yana yaba wani gwamna, ko yana yaba waye, in ya faɗi wani gaskiya da za ta taɓa wannan gwamnan ko senata ko res ko shugaban ƙasa, iya wajen za a ɗauka a je a nuna masa. Shi kuma da ke Ibnu Daqiqil Eid ne, wai sai ya sa a je a kama malami. In ka fasa kama malami, ba a haife ka da malami ya wuce ka dinka masa walakanci. In gaya maka gaskiya, al'ulama warasatul anbiya. Na faɗa duk malamin da zai faɗi gaskiya, wani shugaban ƙasa ko sinata ko res ko gwamna ko waye ya tura a je a kama shi ko a tozarta shi, idan a zamanin annabi ya zo zai walakanta annabi. Al'ulama warasatul anbiya. Irin su ne wanda suke faɗa da annabawa. Annabawan Allah nawa aka kashe? Falima taqtuluna anbiya Allahi in kuntum mu'minin. Me yasa kuke kashe annabawan Allah in ku mu'minai ne? Haka Allah ya faɗa. Annabi Zakariya kowa ya sani yanka shi aka yi a cikin masallaci, yankan rago Annabi Zakariya. Kafin na ɗauko kissan nan, wannan kafin ƙusa ne da duk wani shugaba a Najeriya da duk wani mai kuɗi ya ji da kyau, ba ni na faɗa ba. Karka yadda ka ce ni na faɗa. Idan mulki kake ji da shi a Najeriya kake iskanci, akwai wanda suka yi mulki suka taka ka suka shanye a duniyar nan. Duk mulkin da za ka yi na zalunci a duniya, wallahi ba za ka yi irin mulkin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Wannan sun yi zamani da Abdullahi bin Umar, Umar bin Abdul Aziz kai. Kai Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi na faɗa, ka je ka karanta tarihin shi. Wallahi in ya kwanta bacci a gidansa, daka ya ji sai an yi sacin ina aka yi dakan nan a garin, ya ji daka daga nesa ya ji gulan, na rantse a daren duk za a fille wa 'yan gidan kayi. Ina yake? Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi idan ya kwanta bacci, wallahi zakara ta yi kuka ko rago ya dame shi, a daren za a cinye ragon, a daren za a cinye zakara.
'Yan gidan sai su yi prisoner for life. Kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne. Wallahi an yi azzalumai. Kuma idan kana ganin kana da tsaro, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, sojoji da egwa da suke tsaronsa, akwai soja da egwa alif alif wa mi'atai alif, soja biliyan 1 da miliyan 4 suke tsaron Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Ya mutu ko yana raye? Ya mutu. Sai dai yanzu da ake ba yanzu, wallahi nake magana nan, wani bai san ma akwai wani azzalumi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Haka ne ko ba haka bane? Baya nan, ya mutu. Kai, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sahabban Annabi ma nawa ya kashe? In baka sani baka sani, kuma ba jahili bane irin ka. Kai jahili ma, shi ma ba jahili bane. Mun bari zai zo ya hau yana kuɗuba, ya kalli cikin masallaci ya ce kayukan wasu sun nuna, ana irin sallan Juma'a za a je a kashe su, har da sahabban Annabi a ciki. Kana wani maganan ka, kai ɗan ƙaramin azzalumi ma wanda bai wuce ka ji 'yan zanga-zanga sun zo a yi smuggling ɗinka ba. Gwamnoni nawa a Najeriya nan sun ji 'yan zanga-zanga sun nufi government house? Wallahi yadda ka san ake smuggling na cocaine, haka ake smuggling ɗin su, aka fitar da su inda suke. Ba mu sani ba ne? Ka zama namiji mana, ka zama, kar ka dinga faɗan magana a baki ƙarya, ya kuma bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sai ka gama tsoro ka zo ka hau kan wani waje, ka zo kana so za ka yi magana. Kai ba namiji bane. Ka je ka ga inda maza suke. To an yi wannan. In kana ganin zalunci ne, an yi. In kuɗi ne kai yasa kake zaluntan talakawa a Najeriya, bari in giya maka, idan ka dawo ta fannin azzalumai, an yi Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, sai ya girman kai, ya ƙi bin Allah. Allah ya ce key ɗin store ɗin Ƙaruna kawai, key a tara su, ƙatti 70 ne suke daga key ɗin, banda store ɗin gulagulai. Kamar masallacin nan, ƙaramin store ɗin Ƙaruna na gold kenan. Nawa kake da shi kake wannan iskancin? Nawa ne kuɗin naka a duniya? Akwai wanda yake da taskan gold kamar masallacin nan a Najeriya yanzu? Talakawa ma irin ku. Kai bayan ya ce kai talaka baka saurari da kyau, ka je cikin sura ta 46, ka buɗe Qur'ani, ka je gaban malaminka da baya giya maka gaskiya, ka ce ya karanta maka wannan aya, in ji Sadiq Pharmacy, me ma'ananta da Hausa. In ba sa giya maka gaskiya, su fara giya maka daga yau. Kai talaka ne. Ka je ka duba sura ta 47 cikin suratul Muhammad, ayan ƙarshe. Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna tunfiqu fi sabilillah fa minkum may yabkhal. Allah ce ga kuna ana kiran ku zo ku taimaki mutane, sun shiga cikin masifa, sun shiga cikin bala'i. An ba da abincin araba, an ƙi araba abinci tun na zamanin corona. Akwai gwamnonin da sun ƙi su raba abincin. Uwar me za ka yi da shi? Me za ka yi da abincin? Abincin nan ko ajiye maka shi aka yi a ɗanye, ba za ka iya cinye shi ba, don ba a giya maka gaskiya. Babu abun tsoro duk duniya da ya wuce Allah. Ka kalle ni kyau, wallahi ka kalle da kyau. Na rantse da Allah, dan adam yana da sharri da me, amma tsoron wani giya wani gaskiya ba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne.